بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا أبي القاسم المصطفى محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين المعصومين. Masu kallonmu masu girma, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Muna miƙa godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya sake sada mu da ku a cikin wannan shiri Hanya Madaidaiciya, shiri wanda ya saba zo muku kai tsaye daga wannan tasha Alwilaya TV Hausa mai albarka, a inda muke kasancewa tare da Sheikh Muhammad Ali, wanda shine malamin da yake mana bahasi a cikin shiri din. To alhamdulillah, a yau za mu shiga sabon maudu'i mai magana akan zagi a mahangar musulunci, wanda insha Allah da yake malam ya samu halartar zama din, zai mana shimfiɗa dangane da abin da ya shafi shi wannan sabon maudu'i din, domin ya zama masu kallon nan masu girma sun fahimci inda za a sa gaba a cikin wannan ainihin bahasi ko kuma wannan sabon maudu'i din. Akan makalla, assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Akan makalla, kamar dai kullum mune muku barka da isowa.
To alhamdulillah, Malam Jamilu, sannunku.
To masha Allah. To alhamdulillah, da yake yau za mu shiga ainihin sabon maudu'i ne mai magana akan zagi a mahangar musulunci. To za mu so ya zama an fara mana da shimfiɗa.
Na'am. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على السيد الأكبر والقمر الأنور شفيع المذنبين يوم الفزع الأكبر وملاذ الخائفين في المحشر صاحب الحوض والمنبر رسول رب العالمين الموصي أمته باتباع الثقلين النبي العربي المؤيد والرسول الهاشمي المسدد أبي القاسم المصطفى محمد.
اللهم
اللهم صل على محمد وآل محمد وأجل فرجهم. A 'yan uwa musulmi, kamar kullum, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah wa barakatuhu.
So godiya da yabo sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komi, wanda ya sake dawo da mu a wannan wuri mai albarka na gidan TV Al-Wilaya Hausa, a inda muke gabatar da shi wannan shiri namu mai suna Hanya Madaidaiciya. Sannan kuma kamar yadda kuka faɗa, a yau insha Allahul azim mun zo da sabon maudu'u mai suna zagi a mahanga ta musulunci.
Na'am.
Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala mai kowa mai komi da ya bamu tallafi ko kuma taimako daga wajensa wajen ganin cewa wato mun ba shi wannan maudu'u haƙƙinsa, mun faɗa abin da yake daidai da abin da ya shafi wato bincike na ilimi, mun kuma wato kaucewa abin da yake wato kuskure ko kuma kusakure a cikin shi wannan wato maudu'in insha Allahul azim. Wannan abin da muke roƙon shi Albari azza wa jalla kenan da ya bamu wannan shi ainihin tawfiki din. Abu na gaba shine cewa kamar yadda kuka faɗa, za mu gabatar da shimfiɗa, wacce wannan shimfiɗa tana da tarin muhimmancin gaske akan shi wannan wato sabon maudu'u da muka shiga. Abu na farko dai, Malam Jamilu, wannan maudu'u yana daga cikin wato maudu'u wanda yake hassas. Wato maudu'u ne wanda yake kusan za mu iya cewa shi ne ko yana daga cikin wato maudu'at ɗin da ake tuhumar shi'a da shi'anci. Musamman in an kalli yankunanmu, mutanenmu, in an ce mutum wane ɗan shi'a ne, farkon abin da yake zo ma shi wanda aka ba labari a cikin ƙwaƙwalwa, mutum mai zagin sahabbai, mutum mai zagin, wal iyaz billah, kamar da suke faɗa, matan annabi. Wato bisura amma a dunkule shine mutum mutanen da suke zagin sahabbai.
Wato dai kenan an yi ƙoƙari an cusa wa al'umma wani gurɓataccen tunani.
Ahsantum. Eh, na'am, Malam Jamilu.
Ta yadda da an ambaci shi'a ko ɗan shi'a, to hankalinsu zai karkata zuwa Kai ka ce wato zagin sahabbai shine daidai da shi'anci, shi'anci shine zagin sahabbai.
Ahsantum. Ba wani ba komai cikin shi'anci zagin sahabbai. Ahsantum.
Wal iyazu billah.
Kai ka ce shine ta'arifin sa. Ahsantum. Kai ka ce in an ce ayi ta'arifin shi'a, wato ma'anansa, wal iyaz billah, kamar yadda waɗansu malamai suke sakawa kwakwalan waɗanda suke sauraron su, in an ce a shi'atu ma'anansa shi a wajensu shine cewa masu zagin sahabbai, wal iyaz billah. Da ka ce zagin sahabbai yusawi ma'anan shi'a.
Allah ya tsare mu.
So wannan ta samu ga cewa wannan maudu yana da muhimmancin gaske, kuma zan so in kira 'yan uwana ɗalibai da suke kallama irin wannan lokaci da kuma iyayenmu malamai waɗanda suke su malamai ne sun yi karatu, muna roƙonsu duk abin da za mu faɗa a nan cikin wannan maudu'u, tun daga wannan shimfiɗa ta yanzu har zuwa ƙarshen lokacin da mu ƙare shi wannan maudu'u, muna da buƙatan su su dinga bibiyar mu sau da gora ko sau da ƙafa. Inda suka ga kurakurai ko mun faɗi wani abu wanda yake ba daidai ba, to muna roƙonsu da su kira ita wannan tasha su ce wane mai suna wane ya yi kuskure a wuri kaza akan wannan maudu'u, ya kamata a gyara masa. Zan ji daɗin wannan, zan sa hannu biyu in karɓa, sannan kuma zan san cewa lallai ne ashe akwai malamai da suke me ake cewa suke wato bibiyar mu.
Bibiyar karatun.
Ahsantum. Idan kuma Allah ta'ala ya ba mu tawfiƙin faɗin abin da yake wato cikin shi wannan maudu'u daidai ne, ba mu faɗi wato abin da yake wato kuskure ko kuma kusakurai, to kuma muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala, ko kuma in ce muna roƙon su waɗanda muke wato magana akan su, musamman malamai da ɗalibai irina, to da su cire abin da ake ce mishi ta'assubanci, da su cire san rai a cikin wato zukatansu, su gaya wa al'umman da take tare da su cewa abin da aka faɗa daidai ne, abin da aka faɗa haka yake. Musamman duk tsokacin da muke so za mu yi, insha Allahu azim, za mu so mai zama muna nuna littafi ne, ta yanda nuna littafi zai taimaka mana, zai taimaka masu bibiya su ga abin da muke karantawa. Abin da muka nuna in har daidai ne, mutum zai iya bibiya da gudu a cikin masadar inda muka yi ishara aka ya ga cewa abin da aka faɗa haka ne ko kuwa ba haka ba ne.
Kuma akan makalla wani abu da ke burge ni a wannan shiri din shine cewa akan taɓo kowane ɓangare ne, kowane janib. Wato za a nuna littafi na Ahlus sunna da abin da malamai suka faɗa, sannan kuma a nuna littafi na shi'a da abin da malamai suka faɗa.
Jazakumullah khairan. Ahsantum. Ahsantum. Ahsantum, Malam Jamilu. Kwarai kuwa, haka da ma muka saba yi. So wannan roƙon da nake masu waɗanda ake kiransu da malamai da kuma abokanai na ɗalibai, su kuma waɗanda suke misali ba a wannan mustawa ɗin ba ko ba a wannan mataki ɗin ba na karatu, to Allah ta'ala ya azarta su da abin da ake kiran shi wato hankali. To kuma su yi amfani da hankalinsu wajen tantance abin da yake daidai da wanda yake ba daidai ba. Kada ya zama na misali in an faɗi abu wanda yake daidai sai ka yi ta'atil ɗin hankalinka, wato mutum ya aje hankalinsa gefe ya ce ai shi ba ruwansa da abin da ya shafi hankali. Ka sa hankali, ka sa hankali, saboda dama an ba da hankali ne don ya zama mutum yana tantance abu mai kyau da mara kyau, ya tantance gaskiya da abin da yake kuma akasin haka. Shine amfanin hankali. Abin da muke da buƙata shine wato masu hankali ku daina karɓan farmagandi ko kamfen da cewa in an ce 'yan shi'a ana nufin masu zagin sahabbai. A wannan mawdu'in ɗin, insha Allahul azim, za mu tabbatar wa da duniya a ilmance, ba a hayaniyance ba, a ilmance, a bahasi na ilimi, ba a zagi ba, ba a sauƙi burutsu ba, ba a wato abin da ya shafi cin mutunci ba, a ilmance, ba a aibatawa ba.
Ko aibatawa ba.
Za mu tabbatar wa da duniyar musulunci, ina faɗin wannan da babban murya, za mu tabbatar wa da duniyar musulunci cewa ba 'yan shi'a ba ne suka fara wato samar da zagin sahabbai a cikin musulunci. Za mu tabbatar da wannan da izinin Allah. Wannan muƙaddiman ko shimfiɗa ɗin, ko da namun ta Malam Jamilu, kuna iya tunasar da mu. Za mu tabbatar da duniya cewa ba 'yan shi'a ba ne ma, in har zagin ya tabbata kenan misali. To waɗanda suka fara samar da shi zagi ɗin kuma ga sahabbai, to ba 'yan shi'a ba ne. Za mu tabbatar a cikin wannan tafiya tamu, amma ba yanzu ba.
Kuma ba aikinsu ba ne ba.
Kuma ba aikinsu ba ne ba.
Ba kuma ina nufin cewa za mu tabbatar ba a wannan zaman a yanzu, a'a, ina nufin a zaman maki masu zuwa insha Allahu azim.
A nan a gaba. Ga masu bibiyar shirin ma ai sun sani cewa dama tafiya ce ake yi in dai Allah inda Allah ya bar rai da lafiya, to za a Sosan gaske.
Jazakumullahu khaira. Doguwar tafiya ce. Ahsantum, Malam Jamilu. In Allah ba mu aran rayuwa, haka ne insha Allah muke fata. So abin da muke magana akai shine cewa mun ɗauko wannan maudu'in ne saboda wato a irin muhimmancin maudu'in ɗin da kuma irin yadda ake aibata shi'anci da 'yan shi'a, ko kuma ake shafa musu wato kashin kaji da an ce wani ɗan shi'a ne, ma'anansa shine mai zagin sahabi ko masu zagin sahabbai. So za mu zo mu gani, kaifa aqulu, su wane ne masu zagin sahabbai? Shin yana tabbata ma cewa shin mu muna zagin sahabbai ne? Idan ko bai tabbata, to me ya kamata ku yi mana? Adalci. Sannan za mu zo insha Allahu azim da a cikin wannan mawdu'u din muga menene wato ya kamata al'umma ta yi makanta hukunci akai idan mun kammala wannan mawdu'u, saboda akwai masu kallon mu. Abin da muke da buƙata shine ku yi hukunci, ku yi hukunci.
Ƙwarai kuwa.
Ba za mu ce ba wani misali dan wuta ne, ko wani kafiri ne, ko wani mushriki ne.
Wannan Allah ne masani.
Wannan Allah ne masani, Malam Jamila. Ahsantum kathiran. Mu ba ma raba wuta, ba ma raba aljanna.
In ba in ba kafircin mutum ne ya bayyana ba, aka san cewa wannan kafiri ya mutu.
In ba kafirci, ahsantum, ahsantum, in ba kafiri ba ne sarahata ya fito a fili.
Amma dai mutum musulmi wanda aka shaida shi cewa musulmi ne, ba zai mutu ba ka ce mai wannan ɗan kaza ne.
Eh, Malam Jamila, haka ne. La, ba mu iya raba wuta mu da aljanna.
Al'amarinsa yana hannun Ubangiji.
Ahsantum. Sai dai jazakumullahu khairan, tunda musulmi ne.
Sai dai ma kyautata masa zato ma za. Ƙwarai kuwa.
Ahsantum, tunda musulmi ne. Saboda kenan abin da muke da'awa, muke kira akai a nan wurin shine cewa wato ba muna raba wuta ba ne da aljanna. In mun ga dama, wal iyaz billah, dan baka shi an ci ko baka fahimci shi an ci, sai mu ce maka wal iyaz billah kawai kai dan wuta ne, ko kuma la wal iyaz billah kai mushriki ne, ko kuma la wal iyaz billah kai munafiki ne, ko dan bid'a ne, ko la, duk babu wannan.
Kai ɗan bid'a ne.
Nahnu wal kutub, nahnu wal bahas. Mu yanzu abin da kama nan kawai bincike, bahasi, tankaɗe da rairaye, a baje a faifai, mu ga dalilai, mu ga hujja. In wannan hujjan ta zamanto hujja ce gamsasshiya, so abin da muke da buƙata ga waɗanda za a ba su wannan hujja din, su sa hannu biyu su karɓa, saboda hujja ita ce wato a matsayin mai takobi na mai hankali, na kuma duk wanda yake wato a matsayinsa ɗalibi ko malami. Hujja ita ce me ake cewa, ita ce a matsayin makaminsa. Ba zagi ba, ba cin mutunci ba, ba hayaniya ba, ba soki burutsu ba, duk babu wannan. Da zaran kaga malami yana zagi ko yana soki burutsu ko yana hayaniya ko yana cin mutunci, to masadar ɗin ilimi sun ƙare masa. Wato babu komai a cikin ƙwaƙwalwa ɗin, babu komai a cikin ƙirji ɗin, ba komai.
Ba kuma bincike, ba bahasi.
Ajizun ne. Ba bincike. Shi yasa zaka yanzu kenan, yanzu tunda bai da hujjoji, bai da makamai, sai a yi ta kumfan baki da zagi da abin da ya kama da wannan.
Sai a ta kumfan baki.
So mu wannan alhamdulillah la fakhara, ba kuma na cewa ba mun fi kowa. A'udhu billahi min kalimati ana. Ba muna cewa mun fi kowa ba, a'a, muna cewa mu uslubi ko kuma salo da aka ɗora mu a bisa wato karantarwa na makaranta ta Ahlul Bait alaihi salam shine cewa in za ka yi magana, ka yi magana da dalili. Malam Jamilu, idan ka san abu, ka yi magana da dalili. Idan baka sani ba, to ka yi shiru. Wala taqaf ma laysa laka bihi ilm. Allah ko idan baka da masani akan mawdu'u ko akan wato mas'ala, ishiru. Idan kuma kana da hujja da dalili, to ka faɗi hujjanka, wala Allah wani ko wasu su amfana da wannan dalili din. In ka baka da hujja, to ishiru. Shirin ma shine fiye maka daidai. Maimakon a ce misali ka tashi ka dinga yin surutu wanda suke misali ba akan rubutu ba, ma'ana ba akan masdari ba, kai ta magana haka kawai. Za mu ga cewa yanzu malaman, Malam Jamilu, malamai ala mustawal ilmiya waɗanda suke kwagga na ilimi, zaka tarar da malami marja'uddini ne, malami ne babba, amma in zai yi magana sai ya ɗan riƙe wata 'yar waraka a hannunsa haka, wato sai ɗan yi jotin wani abu haka wanda yake so ya faɗa wa mutane.
Haka yake. Alamar cewa yayi bahasi.
Alaman cewa ya basi, kuma alaman cewa abin da yake karanta muku ɗin nan ba nasa ba ne ba. An lura ko karantarwar musulunci ce ke ɗaukowa yana faɗa muku. Saɓanin mu kuma tarbiyyar da aka yi wato mutanenmu a yankunanmu, yawanci ma in aka ga mutum ya ɗan riƙe takarda haka ya zo cikin mutane yana wato kamar yana masa karatu ko abin da ya kamata, aga ya riƙe takarda, ce ah, to ya aka yi ma shi sai ya riƙe takarda yake karatu? Kusan tarbiyyar da aka yi mana an ɗauka cewa kawai kai ta fito da bayanan daga cikin kwakwalwanka haka kawai, babu masdari. Alhali mu wannan ba shi ba ne tarbiyyar karatu. Tarbiyyar karatu, ka dawwana abu, ka riƙe, ka karanta wa mutane. In mutane sun tambaye ka dalili ko hujja, ina ka samu wannan, sai ka ce gashi na samu shi a wuri kaza, a littafi na kaza, a shafi na kaza, a juz'i na kaza, a can na samu wannan bayani din. Kuna da buƙatan ƙarin bayani, ko koma shi cikin wannan littafi sai ku samu ƙarin bayani.
So wannan shine tarbiyyar da aka yi ma ɗalibi na ilimi. Kada ya yi furuci da abin da yake ba ilimi ba, kada ya yi furuci da abin da yake wato san ransa, kada ya yi furuci da abin da yake wato mai ake cewa wato a tunaninsa kawai. A ya kamata ya kawo abin da ake ce mishi wato dalili, ina ka samo wannan. So ina roƙon ku kuma masu kallon mu, ɗalibai da malamai iyayenmu, to ku yi mana wannan hujumi ɗin. Abin da nake roƙo kenan a yi mana. In na faɗi magana, to a tambayi ina na samo dalili a kai, kuma zan nuna insha Allahul azim.
Haka yake.
In na shiga cikin ta'arifi na abin da ya shafi wato shi zagi, zan fara daga inda na samo bayani, ina na samo sa, a littafin wa, da haka da haka har za mu kammala shi wannan maudu'un namu a zuwa zan maki masu zuwa, Malam Jamilu, insha Allahul azim.
Sosan gaske, wato ba gaggawa dai, a bi mu a hankali.
Babu gaggawa. Wannan kamar shimfiɗa ce. Abin da muke da buƙata shine a sa hankali, a kuma wato kalle mu da kyau. In akwai kusakurai kamar yadda muka faɗa, to a ɗauki alƙalami a yi mana gyara, a turo mu wannan tasha mu mu gyara. In kuma an ga daidai, to wannan daga Allah subhanahu wa ta'ala ne, tawfiqin sa ne, kuma sai a cire san rai a ciki, wato a cire mai ake cewa atifa, a karɓi abin da ake wato shine daidai. Abu na biyu kenan. Abu na uku muka ce kuma insha Allahu azim a wannan zama za mu tabbatar da duniya ta ilimi da duniyar wato musulunci akan cewa 'yan shi'a ba sa zagin sahabbai. 'Yan shi'a ba sa zagin sahabbai. Balma masu laƙawa 'yan shi'a cewa ko masu shafa wa 'yan shi'a kashin kashin cewa su ne wato me ake cewa 'yan shi'a suna zagin sahabbai, to su suka fara yin ma zagi.
Su ne abin zargi.
Su ma ne abin zargi. Kuma ba wai zan faɗi wannan ba ne haka kawai da fatan baki. Zan kawo dalilai na insha Allahu azim na yankan shakku a nan gaba bi haulihi ta'ala.
To alhamdulillah, akramakallah.
Afwan.
Bisa la'akari da ainihin kalma ɗin zagi kalma ce ta Hausa.
Na'am.
Kuma gashi an ce za a yi bahasi ne akan mahanga ta musulunci.
Na'am.
Dole zai zama ita wannan kalma tana da ma'anarta ta larabci, da abin da kuma malaman luga na larabcin suka faɗa, da kuma abin da malamai na istilahi suka yi magana a kai.
Na'am.
Naka za mu so ya zama masu kallon masu girma su ma sun amfana da wannan bahasi ɗin, ya zama an yi ta'arifin ita kalma ɗin ta kowane janibi.
Ahsantum Malam Jamilu, muna godiya sosai da wannan dama da kuka ba mu kuma da kuka yi wannan tambaya mai muhimmancin gaske. Wannan haka ne. A ɗabi'a idan mutum zai bahasi haka ne, a ilmance haka ne. Misali an ce zagi, so kalmar nan ta zagi menene me ma'anarta a harshen larabci? Na'am, larabawa sukan ce wato da kalma sun faro ta sun samo asalin daga wato sa ba ba. Ta wannan wato me ake ce mishi a thulathi mujarrad. Sa ba ba, amma alharfu thani wal harfu thalith, wato harafi na biyu da na uku shine ba ta farko da ba ta biyu, sai suka yi sai suka dunkule su, sai suka zamanto me ake ce mishi mudha'af. Sai zamanto kalmar ta tashi daga wato sababa ta kuma me sabba. In mun dawo da alif wallah sai mu ce me asabbu. Can da muka ce sabba wato ya tashi kenan a matsayin me ya kuma fi'ili. Fi'ilu madha, fi'ilu madin. In mun ce me sabba, saboda mun dunkule ita wannan alharf al-thani wal harf madha Al-akhir wa huwa thalith.
Al-akhir.
Ya kuma a matsayin shine ba mudha'afa. Sai zama to yanzu misali mu ce mi sabba fi'il madi kenan. Idan muka ce yasubbu, yanzu ya kuma me ake ce mishi mudari. Wato sabba ɗin nan ko kuma da muka fara daga sa ba ba, wato daga menene fa'ala ne. In mun kuma wato al-auzan sarfiya misali fa'ala, in mun ce misali sabba sai zama to me ake cewa yanzu nafsu din ne fa'ala. In mun da fi'il mudari sai kuma menene yasubbu, ma'ana yaf'ulu, yasubbu, yaf'ulu. To yanzu kaga nan ya zama to me ke can, ya zama to mujarrad ne, sulasi mujarrad. Ma'ana sulasi mujarrad shine wanda yake wato asalin ita sunan kalmar ta asabu asalin ta menene harfi guda uku ne na harfin na huruful hijaiyya. Shi yasa ake ce mishi sulasi maza mujarrad.
Na'am.
Wato harafinsa kawai da sinun ne da ba guda biyu, sai zamanto yanzu ba mazid ba ne ba, Baya da ƙari.
Ba shi da ƙari.
Sannan kuma bai zama mai ake ce mishi ba, bai zama mahamuz ba, wanda a cikin shi misali akwai alhamza, kamar kalma irin ta sa'ala misali ko ƙara'a misali. Allura kaga ya zamanto mai ake cewa ba mahamuz ba ne ba a nan wurin, ya zamanto kimi na miye salim. Sannan kuma ya zamanto sahih ne saboda me? Saboda gairu mu'tal, babu wato ɗaya daga cikin harfa na illa irin kamar su alif ko wawun ko kuma ya. Kaga dai yanzu ya zama to mai sulasi mujarrad gair mahmuz wa gair madha mazid wa gair madha mu'tal. In mun da akan wannan kenan.
A larabci.
A harshen larabci kenan. In mun tafi kan abin da shafi wato sarrafi da abin Ahsantum.
Ƙa'idoji na sarraf.
Yanzu sai mu tafi akan menene wannan kalman take nufi, su malaman harshen Larabci me suka faɗa, me suka fassara mana akai. Yanzu ana iya haska mana shi ainihin wannan littafi ɗin na Mu'jamul Lugha al-Arabiyya al-Mu'asira. Ana iya haska mana don masu kallo su ga cewa inda na samu asalin ita kalma ɗin akan ta ne duk abin da zai biyo baya.
Ikon Allah.
Kar mutum ya manta da asali ko da tushe.
Duk tsawon bahasin da za a yi.
Duk bahasin da za mu ɗora to dai yana nan asalin wannan ta'arifin na lugha da kuma na istilahi. To da shi ne za mu ɗora wannan me ake cewa binciken mu, saboda ba zai bai kauce, da ya kauce ya zama to wani abu kenan yanzu. Yana cewa alkitab mu'jamul lugha al-arabi, mu'jamul lughati al-arabiyyati al-mu'asira, al-mu'allif Dr. Ahmad Mukhtar Abdul Hamid Umar, ya yi wafati a shekara ta, na'am, ta 1424, na'am, bi musa'adati fariq madha amal annashiru alamul kutub attaba'atu al'ula, wanda aka buga a shekara ta 1429. Adadul ajza juz'insa guda huɗu ne. Yake cewa mutasalsilatu tarqim. Allura ko ya ce shi juz'in na ƙarshe faharis ne. A cikin juz'i na biyu shafi na 1000 da abin da ya shafi wato da 21.
21.
Shafi na 1021, a nan za mu ga cewa me ya faɗa mana akan ainihin me ake nufi da mi kalmata wato asabu. Shin ya faɗo wani abu koko bai faɗa ba? Sai ku biyo mu a haska mana.
Sannan me take nufi?
Me take nufi, ahsantum. So yana cewa ga nomban hadda nomba na ɗauko muku saboda cikin littafin ya kawo nombobi. Nomba ta 2416. Ka gani ko? Sa ba ma'ana sinun.
Wato yanzu a cikin jerin kalmomin da ya zo da su, ta wannan kalmar ta sababa ta zo a jeri a lissafi na 2416.
Kalmomin da ya zo da su a cikin littafinsa kenan. Ahsantum. Na 2400 da ahsantum. A gani ko? Sai ke cewa sabba. Ina gani masu kallo suna gani. Sabba. Sai ce mi? Sababtu. Sai ce mi daga nan? Yasubbu. Sai ce mi? Usbub. Subba. Sabban fahuwa sabon. Wal maf'ulu masbub. Sai ke cewa sabbal muqassira fi amalihi. A gani? Sai ce mi? Shatamahu. Wa abahu. Ahanahu bi kalam madha? Bi kalamin jarihin.
Jarih.
Sai kawo ayan Alqur'ani. Wala tasubbu alladhina yad'una min dunillah.
Yad'una min dunillah.
Yace wannan kalmar ta sabba, sabba mun faɗa a yanzu cikin muqaddimar da muka faɗa nan. Mun ce fi'il madha, fi'il madin ne. Sabba, sababutu, wato yanzu mutum yayi zagi, kamar ka ce na yi zagi shine sababutu. Yasubbu yayi zagi, usbub kai zagi. Madin sai kuma mudari sai mi? Sai abin da ya shafi amr. Usbub sai ce mi? Subba. Subba an zage, ya gani? Subba sabban. Wato ma ma'anar subba an zage shi. A gani ko? Fa huwa sabun, in mun koma akan a matsayin wato me ake cewa ismul fa'il.
Fa'il.
Shi mai zagi ne. Wanda kuma aka zaga shine me yake cewa masbubun ne, wanda zagi ya hau a kansa. Daga nan sai ke cewa sabbal madha al-muqassira fi amalihi. A nan wurin kamar yaya? Wato wane ya zagi wanda ya takaita a cikin aikinsa. Kamar mutum ya je ofis ya dinga wasa a wurin aikinsa, baya mayar da hankali, baya zuwa akan lokaci, yakan zo latti kuma ya tashi da wuri tafiyarsa, bai ma damu da yadda ya kamata ya wato wurin aikin ofis ɗinsa ba. To sai a ce yanzu ai ka takaita, anta muqassir, wato ka takaita a cikin aikinka, ya kamata ya zamanto ka yi ka inganta wurin aikinka. Sai ke cewa meye ma'anan an ce sabba kenan? Sai ce shatamahu. Wannan kalmar da ya kawo ta a nan, wato yana cikin tunanin da muke so mu kawo a nan gaba, bambanci tsakanin zagi da la'ana da kuma shan mata. Shi wannan shatamu din shine Bahaushe ya juya shi da harshen Hausa sai mai shi shan mata, wane ya shammaci wane, daga wannan ashatumu din ne.
To.
Na'am. Akwai bambanci tsakanin al-la'anu wasabbu washatmu. So mu yanzu muna ta'arifin sabb ne, za mu zo a nan gaba ba yanzu ba mu kawo meye bambanci tsakanin asabbu wal la'an.
A nan gaba, ba yanzu ba.
Haka.
Wa shatm nan, shi shatm ɗin, waɗansu malamai na harshen luga sun ce asabbu yusawi ashatm, zagi wato shine ainihin shammata. Shammata ita ce zagi. Waɗansu malaman harshen luga na larabci.
Haka.
Wasu suka ce akwai bambanci, amma za mu zo magani duk a nan gaba, kar mu yi sauri. Ma'ana mahala, ku be mu a hankula.
Haka ne. Sosan gaske muna
Muna so mu yi foundation ne mai kyau, mai kwari, saboda masu ishkalat za su biyo baya nan gaba, ya zama na wato in za su yi iskali, in za su yi challenging, za su yi wasu abubuwa, ya zama to suna da wato me ake cewa?
Matakin farko sai mu dawo da su zuwa ga luga, mu ce to ga abin da luga ta ce.
Jazakumullahu khairan, ahsantum malam Jamilu. Ahsantum, ahsantum kathiran.
Kafin ka ce wani abu, koma ga luga ka gani.
Ahsantum.
Kuma bahasi ya gabata.
Ma ma'anan shatama wace?
To ina ganin aka makalla ko Eh, lallan gaske za mu je hutu.
Lokaci yayi? To la bas, insha Allah in mun dawo sai mu dora.
Insha Allah in muka dawo akwai lokaci sosai, akwai fursa, sai amfani da ita.
La bas.
Masu kallon mu masu girma, za ku ɗan dakace mu kasantuwar hutu da za mu je na takaitaccen lokaci. Insha Allah idan muka dawo za mu koma ga malam. To alhamdulillah, masu kallon mu masu girma, mune muku barka da dawowa daga wannan hutu da muka je na takaitaccen lokaci. Kuna dai tare da mu ne a cikin wannan shiri Hanya Madaidaiciya, kuma yanzu za mu koma ga malam a cikin wannan sabon maudu'i namu da aka shiga na abin da ya shafi zagi a mahangar musulunci, wanda kuma malam ya fara mana ta'arifi dangane da abin da ake nufi da ita wannan kalma ta zagi da yadda su malaman luga suka yi magana a kai. Kuma insha Allah a sannan hankali za mu shiga sauran bahasosi, sai ya zama da masu kallon namu masu girma kun ci gaba da bibiyar mu a sannan a hankali har zuwa inda malam zai faifaye mana wannan maudu'i insha Allah, yadda za mu amfana kuma mu fahimci hakikanin me ake nufi da kuma wanke ainihin waɗanda ake tuhuma cewa lalle wannan abu, kamar yadda malam yake ta faɗa cewa ana goga musu kashin kaji ne, kuma haka ɗin ne, lalle ana shafa musu kashin kaji ne, ba wai abin da ake tuhumar su da shi cewa lalle haka ɗin ba ne. Amma dai sannan a hankali bahasi zai iske mu a wannan guri ɗin. Amma yanzu za mu koma ga malam. Akramakallah, bismillah.
To masha Allah, muna godiya Malam Jamilu da kuka ba mu wannan dama ta biyu. Muna cikin bayani akan cewa wato abin da ake nufi da sabba ɗin nan, shi ya mana bayani shi mai littafi na inda yake cewa wato shatamahu, a lura ko ya shammace sa, sannan yake cewa wa'abahu. Ma mana wa'abahu? Wato ya abin da ake ce mishi ya aibata shi. Nan ma ne Bahaushe yake cewa aibi, daga harshen Larabci ne, shi ma sai ya hausantar da shi. Wa'abahu, ya aibata wannan mutumin. Ahanahu, ya wulaƙanta shi, bi kalamin jarihin, da wato zance ko magana wacce take ta mi marar daɗi. Kalamin jarih ana wurin wato kaman ka yi magana kaman kana yankan mutum ne, amma ba yana nufin yanka da wuka ba.
Mai sosa rai.
Jazakumullahu khairan. Zance wanda yake wato me ake cewa muni. An lura ko? Daga nan mai muni, daga nan sai ka mana wato kamar matsayin wato mahallin shahid, shi mai littafin sai yake cewa wala tasubbul lazina yad'una min dunillah. Kada wato ku zagi waɗanda suke da awa ko suke mi cewa su ba sa bin Allah subhanahu wataala, to kada ku zage su. Saboda in kun zage su, kun zage wato me ake cewa, kun zage su, kun zage allolin su, to kuma su ma za su zage mi, wal iyaz billah, naku Allah da kuka yi imani da shi. To sai aka umarci mana cewa kada mu yi mi, kada wato mu zage waɗanda suke da awa zuwa koma bayan shi Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan kamar dai ishara ce mana, yana so ya fito mana da kalma ta ainihin wato me ake cewa kalma ta asabu a cikin wato harshen Larabci. Bari in ƙara kawo mana wato masdari na biyu, Allah zai wadatar ga masu buƙata in sun koma cikin wasu littattafai, in na faɗo na biyu ɗin, to za su iya samun wato ƙarin bayanai, ba dai zai wuce duk irin abin da muka yi bayani ba a nan wurin.
Zai zama kamar maimaici ne dai sauran malaman suke ta yi.
Maimaici ne, ahsantum. Akwai littafi shi ma wanda yake sananne, wal Allah masu kallon mu idan mun faɗi shi wannan littafi din za su ce eh, lallai wannan littafi ma'arufi ne a wajen abin da ya shafi wato bayani akan lugan harshen Larabci. Sunan littafin Al-Mu'jamu Al-Wasit. Al-Mu'allif yana cewa Majma'ul Lugha Al-Arabiyya bil Qahira. A waɗanda suka allafa shi ko kuma suka samar da ainihin shi littafi din shine akwai wato Ibrahim Mustafa, akwai Ahmad wato Zayyat, akwai Hamid Abdulkadir, akwai kuma Muhammad Najjar. Waɗannan mutanen huɗu kamar a matsayin wato su suka haɗu suka samar da shi wannan littafi mai suna Al-Mu'jamu Al-Wasit. Annashiru Daru Da'awa, juz'i na farko, shafi na 411, shi ma ya kawo nashi bayanai akan abin da ya shafi wato asalin kalmata wato asabu da muka fara yi mana a bayani a cikin shi wannan zama ɗin a Malam Jamilu.
Na'am.
Ana iya haska mana sai muga cewa kuma shi me yake cewa akai a yanzu. Yana cewa misali a nan an haska mana a cikin shi wannan littafi wato na Al-Mu'jamu al-Wasit, shafi na wato 411, yana cewa sabbahu sabban, yani madha? Yani shatamahu, wa shay'u madha? Qata'ahu, waddabatu aqaraha.
Mm.
Shuf, sabahu musabatan wa sababan, yani shatamahu. Shuf, ana wurin me yake cewa? Ustubbu, ustubbu. Ma ma'ana ustubbu? Yani sabba ba'dhum ba'da.
Mm.
Tasabu, ma ma'ana tasabu? Yani madha? Tashatamu wa taqata'u. Yana cewa menene? Tasabbaba ilaihi, ma'ana tawassala bi sababihi. An lura ko?
Eh.
Anan sai ke cewa me? Istasabba, istasabba lahu. Ma ma'ana istasabba lahu? Yani arradahu lissab. Arradahu limadha? Lissab.
Mm.
Yuqalu madha? Istasabba li abihi, yani sabba aba ghairihi, fajalaba bidhalika sab madha? Fajalaba bidhalika sabba ila abihi.
Mm.
Al-usbuba, ma ma'ana al-usbuba? Yani ماذا? Ma yutasabu bihi, ma yutasabu bihi. Wannan da ya kawo a matsayin jim yana so ci mana wato jam'i kenan.
Mhm.
Jam'in wato shi wato zagin sai ke cewa mi? Asa bib.
To.
So waɗannan su ne kaman kalmomi na harshen Larabci akan abin da ya shafi kalma ta mi? Ta asabbu. Da yake cewa sabbahu sabban, ya zage shi zagi. Shatamahu, yani ya shammace shi. Wa shay'u qata'ahu, wato abu ya yanke shi.
Mm.
Waddabatu aqaraha, dabba ya ji mata rauni. Al'aqaru yani aljarhu. Idan muka ce misali aqara dabba, yani ya ji wa me dabba rauni, kamar ya soke ta ko abin da ya kama da wannan.
Mm.
Sai ke cewa sabahu musabban, sai ke cewa musabatan, sai ke ce mi? Wa sababan, duk ma'anansa shine mi? Shatamahu, ya shammace sa. Ustubbu, yake cewa me ake ne da ustubbu ɗin nan? Sai ke cewa sabba ba'dhum madha? Ba'dha, wato sun zagi junansu yasu yasu.
Mm.
Wannan su zagi waɗancan, waɗancan su zagi waɗannan. Sai ke cewa tasabu, a nan kaga ba mufa'ala kenan.
Mm.
Sai ke cewa tasha tamu, sun shammaci junansu. Wa taqata'u, sun yayyanki junansu amma ba yanka da wuka ba. Yake cewa tasabbaba, wato daga ainihin asalin kalmar ce tasabbaba ilaihi, ma'ana tawassala bi sababihi. Kamar a ce misali wato ya kai gare shi ta dalilin misali wannan abin, ya kai ga abu kaza ta dalilin kaza.
Mm.
Sai ke cewa istasabba lahu, istasabba lahu, kama a ce wato ya sabbaba mashi zagi, ma'ana arradahu madha? Arradahu lissab, ya sa an yi mi? Ya sa an bujiro mashi da mi? Da zagi.
Mm.
Sai ka mana misali, yuqalu istasabba li abihi, ya sabbaba wato mahaifinsa zagi.
Mm.
Sabba aba ghairi madha? Aba ghairihi, ya zagi mi? Baban waninsa. Ma'anan kamar yaya? Fajalaba bidhalika sab madha? Ila abihi. Ta dalilin wannan zagin yanzu ya sa wato ya shafa ko ya shafawa ko ya jawo wa mahaifinsa menene?
Mm.
Zagi.
Wato ɗan kuka ya ja uwarsa zagi kenan ko jifa in ji Bahaushe.
To Malam Jamilu, ai da yake kun iya karin magana sosai, haka ne.
Mm. To akramakallah, kuna ta amfani da cewa wato ya shammace shi.
Eh, na'am.
Shammata na ɗauka da Bahaushe in ma daga Larabci ya ɗauko ta tana nufin misali mutum kamar ya mame shi.
Na'am. Eh, akwai wannan, ahsantum, ai ina so yi magana akan shi ma.
Ya aha.
Akwai wannan, sahih Malam Jamilu.
Kamar ba a kallon shammata a matsayin zagi da Hausa.
Eh, ahsantum, wato kana iya cewa ai na shammaciwa ne, wato kaman bai sani ba, ka garaje shi.
Eh, kawai kwatsam kawai ka yawa.
Eh, to amma ai tana iya ɗaukar ma'ana biyu ne.
Mhm.
Ma'ana ka ce ai wane ya shammaci ne, ba yana nufin wancan na biyu ɗin ba muke magana, ba yana nufin ya mamaye sa ba.
Mm.
Na'am, wannan ma akwai shi. Tunda masha Allah yanzu Hausa tana da faɗin gaske, an lura ko?
Mm.
In aka ce ya shammace shi, wato kaman a matsayin abin da ke zo a cikin zihinin mutane, Allah ya ce misali ya garaje shi, ya je bai shirya ba, ko ya gansa bai shirya ba, kawai sai ya shammace sa.
Mm. Bai san zai gan shi ba kawai sai ya gan shi. Shi aka yi wani ba labari kawai yanzu sai in ganka kamar daga sama.
Eh, amma ya ka dawo kuma a Hausa na biyu kan ce wato wani ya shammace ni, wato ya ma abu wanda ke mara kyau, ya aibata ni.
Mm.
Ya aibata ni shine ma'anan ashatm ɗin nan, ma'ana ya aibata ni.
Mm.
To sai yake cewa mi? Sai yake cewa sabbahu, yani maza? Yani shatamahu. An lura ko? Daga shammata din ne, amma da yake dukkan Hausa kan amfani da abin guda biyu a ce wato ya mamaye ni, ko ya garaje ni, ko wato ban san da zuwan sa ba, ko abin da ya kama da wannan, ai ya shammace ni. Sahih, akwai wannan Hausa din, amma kuma akwai shammata na aibi.
Mm.
Wato ya aibata mutum misali, an lura ko? Ya aibata ni, ya yi mana kaza, shi ma wannan duk shammata ne.
Ikon Allah.
To a nan sai yake cewa me al-usbuba kuma, usbuba sai kamar wannan suna sai ke cewa ma yutasab madha bihi. An lura ko? Abin da ake zagi da shi din. Wato a yi zagi da wannan abin. Wato wani abu ya faru wanda zai sa a yi mi? A yi zagi, ma yutasabu bihi. Asabibi kuma jam'i ne na shi wato asabu din. So a nan abin da son ɗaya mana ishara shine cewa yanzu waɗannan mufaradat din da wato af'al din da kuma wato masadir da muka kawo akan abin da ya shafi wato zagi, wato kaga kenan ana iya sarrafa shi ta duk yanda ake misali so. Zai iya zamanto a iya sarrafa shi. Wannan yana nuna cewa wato harshen Larabci na da me? Wato abu ne wanda ke mai lawan gaske, abu ne mai faɗin gaske wanda akwai balaga a cikinsa, akwai mai ake cewa ta yanda kana iya canja harafi na ƙasa ko na sama ko sai ma'ana ta yi mi? Ma'ana ta canja.
Ƙwarai.
An lura ko? Wannan yana cewa wato harshen Larabci na da mi? Yana da wato irin balaga a cikin wato shi wannan harshe. Saboda kenan duk abin da muka yi tasrifi a nan ko kuma abin da muka kawo, ba mu ba ne muka kawo, malamai na harshen luga suka kawo mana ainihin abin da ake nufi da wato waɗannan mufaradat ɗin. Suna so suna mana cewa dai asabbu shine ashatmu, ashatmu shine asabbu. Anan waɗannan abubuwan guda biyu da muka kawo, waɗannan littattafan guda biyu da na kawo, kusan abin da suke so su yi mana ishara kenan, Malam Jamilu. Suna so su yi mana ishara kan cewa abin da ake nufi da wato zagi shine shammata, shammata ita ce zagi. Wannan kuma zai taimaka mana a nan ga Malam Jamilu, zai taimaka mana akan cewa yanzu in mun zo me bambanci tsakanin zagi da la'ana da shammata, to sai mu ce yanzu mun rage mun kammala wato me ake nufi wato bambanci tsakanin shammata da zagi, saboda already a cikin ta'arifin zagin yakan kawo cewa zagi shine ma'anar shine menene shammata din. Kenan nan gaba idan mun tashi kawo wato alfarq ko mun tashi kawo bambanci, ba bukatan sai mun kawo mi, ba bukatan sai mun kawo wannan maimaitawa din.
Sai an ta maimaitawa.
Kawai sai mu tafi akan zagi, bambanci tsakanin shi da mi, da la'ana. An lura ko?
Sosai.
So kaga yanzu kenan in muka fahimta yanzu wannan ma'anan harshen Larabawa kenan. To istilahi, idan muka tattara waɗannan bayanai, mene zan fitarwa na istilahi, ma'ana a mahanga ta ilimi mene ne zagi? Wanda wannan mahangan ta ilimi a bisa kanta ne ko a kanta ne wala ya zama to duk buhus ɗin sun biyo baya.
Eh.
Saboda ta taimaka wani lokaci mutum yakan yi ta'arifin abu a harshen Larabci, a harshen luga misali, ni ko na ce Larabci ba sai lallai kawai Larabcin ba, a harshen luga so tarin da kakan samu wato ma'anan luga da ta istilahi sukan haɗe. So tarin da kan samu wannan, wani lokaci kuma ba su haɗewa. To amma a nan sun haɗe.
Ikon Allah.
Ma'anan harshen Larabci, ma'anan zagi a harshen Larabci da istilahi sun haɗe. An lura ko? Abinda su malamai suke cewa na wato in mun kuma a matsayin wato malamai ko na aqida ko na fiqhu, yawanci mun bibiyi littattafai na harshen lugha, ba su kawo mana istilahin me ake nufi da asabbu ba. Ma'ana in na ce mun bibiya gwargwadon tatabbu'ina, gwargwadon bibiyata, wala Allah kai da kake kallon yanzu a matsayinka na ɗalibi irina ko kuma a malami, kana iya samu ka samu su malaman harshen lugha sun kawo ma'anan shi mi istilahin. Amma ni cewa ne gwargwadon tatabbu'ina, gwargwadon bibiyata.
Iya inda hannunka ya kai.
Ahsantum Malam Jamilu, ahsantum. Iya inda hannu ka iya bincikar da ma'anansa ba da istilahi.
Baka ci karo da
Amma in ka koma a cikin abin da shafi wato mustalahat al-fiqhiyya ko mustalahat misali kaman me ake cewa aqaidiyya, an lura ko?
Aqaidiyya ko kalamiya.
To sun kawo irin waɗannan wato bayanai ɗin akai cewa zagi ko kuma asabu da istilahi shine misali kaza. Daga cikin istilahin da zan faɗa shine suna cewa kullu kalamin sayyi'in yuqsadu bihi al-intiqas wal ihana, shi ake nufi da asabbu. Zan maimaita, kullu kalamin, wannan kalamin kuma sai aka ce mai, sai aka mishi qaidi, qaid al-ihtirazi. In mun dawo a cikin wato kullu kalamin sayyi'in, duk wani zance mai muni, yuqsadu bihi, da ake nufin ainihi da shi wannan zance din mai al-intiqas, tawayar da mutum, wal ihana, da kuma abin da ke ce mishi menene, wato mai ihana, wulaƙanta shi.
Wulaƙantawa, ha'intarwa ko kuma ha'inci ɗin da amma dai wulaƙantawa.
Ha'intarwa. Ahsantum, wulakantar da mutum. An lura ko? Shine abin da suka bani ma'ana na abin da ake ciyawa da wato asaba a matsayin mai ake cewa mahangata al-istilah. Ukarrir, zan maimaita. Kullu kalamin sayyi'in, duk wani zance. Ina so in maimaita wannan zancen ne na istilahi saboda ni ina mana hangen abin da zai Zai biyo baya ne.
Biyo baya.
Kada ku ce mun ratse daga ta'arifi ko mun ratse daga abin da wato a nan gaba muka kawo misali sai ku ce mana ai ba haka ake nufi ba.
Kuna iya bincika wato littattafai dukkan wato mustalahat ɗin fiqhiyya, musamman na yan uwan Ahlus sunna. Muna da namu zan kawo, amma me yasa na kawo nake son na fifita yan uwan Ahlus sunna? Saboda da su muke bahasi, musamman su yan uwan Ahlus sunna waɗanda suke misali wasu daga cikin su, musamman misali salafawa ko wahabiyawa, in an ce misali har da ma wasu wanda suke ba su din ba, in an ce yan shi'a sai su ce masu zagin sahabbai. To na roƙe ku da ku koma ma wato littattafan ku na istilahat ɗinkin ku na fiqihu, yawanci yakan kawo shi a cikin babi na as-sawm in a fiqihu ne. In an tafi akan wato babu aqaid ne, sukan kawo istilahi a babu abin da shafa wato tauhidi ko zagin Allah ko abin da ya kama da wannan, sai su kawo wannan istilahi din.
Na'am.
Sakinan nakan kawo istilahi ne ko nakan maimaita shi ne saboda in mun faɗa a nan gaba waɗansu buhus ɗin kuma a cikin littattafanku, duk abin da za mu kawo insha Allahu azim, musamman musamman wanda zai tabbatar mana akan cewa wato ba mu ba ne muke zagi, wato me ake cewa masu shafa mana kashin kaji suke zagi. To a cikin littattafan su kuma za mu koma mu ɗauko wato zagin da aka yi ɗin, su suka yi ɗin, a littattafan su za mu koma mu kawo wannan bayanatu ɗin.
To wai.
A cikin littattafan su ke da waɗannan maganganu ɗin, kuma su iyayen gidansu ne suka zagi junansu, kuma su suka fara samar da ainihin zagi ɗin. Kuma a cikin littattafan su kamar na faɗa, a nan za mu koma, nan za mu yada zango, mu kawo da masdari da juz'i da inda aka buga littafin, mu yi bayani kuma kowa ya gani. Sai muga cewa me zambon shi'a, me laifinsu, me suka yi wa duniya, kawai idan sun ci za su ba Ahlul Bait alaihim assalam. Sakinan wannan ta'arifin ake kiyaye shi da kyau. Kullu kalamin sayyi'in yuqsadu bihi madha?
Sayyi'in.
Al-intiqas wal ihana. Duk wani zance muni, wato zance ya zamanto mummunan zance, kuma mummunan zance ya zamanto an yi shi da nufin me? Intiqasi, da nufin tauye mutum ko da nufin wulaƙanta shi, to sunan shi zagi, sunan shi zagi. A nan gaba za mu zo muga cewa idan mun karanta muku waɗansu ibarori naku a cikin littattafanku a tsakanin misali sahabbai fi ma bainahum, shin za a iya ce mishi wannan zagi ne ko ba zagi ba ne ba?
Wato kenan dai zagi ba ya taƙaita ne akan irin wanda waɗannan jumlolin ko kalmomin da musamman Bahaushe yake amfani da su ba, na kaci kaza kaza da irin waɗannan dai ta'abirorin da Bahaushe ke yi.
Jazakumullah khairan Malam Jamil, ahsantum. Wannan ai kun yi ta'arifi. Eh, na'am, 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 za mu zo mu ƙarin bayani.
Ba wannan ba ne ba, a'a.
Ba shi ba ne ba.
In dai za ka yi wata kalma mummuna akan wani da nufin ka wulaƙanta shi, da nufin ka tozarta shi.
Ahsantum. Da nufin ahsantum, sunan shi zagi. Sunan shi zagi. Ahsantum Malam Jamilu, ahsantum. Ai shi yasa muke so, wato shi yasa muka dan tsaya akan kalma, ya zama to mutane sun yi mi su riƙe mana wannan istilahin da kyau, saboda kada nan gaba mu kawo bayanai na musamman kuma a cikin littafan su ce mana misali su ai wannan ba haka ake nufi ba.
Ai wannan ba haka ake nufi ba, ba kaza ba ne ba da sauransu.
Shi yasa ma muka fara da luga. Shi ma cewa me? Cewa yayi shammata, cewa ma za al-intiqas. Sau kenan wannan a dunkule kenan. In na tashi yin sharhi misali akan kalmomin, Malam Jamilu, za mu ƙara bashi ma'anoni da yawa bayan ihana. Misali zan kawo wani masdari wala Allah ya zamanto ko da a nan gaba ne, amma ni bargwadon bibiyan da na yi masa a cikin littattafan lugan harshen larabci da kuma istilahat na fiqh, na zaƙulo waɗansu kalmomi da duk ma'anansu zagi. Bari in karanta mana su. A wannan bisa abin da ni na tsara ne, ba ina nufin na ɗauko shi a cikin littafi ƙwara ɗaya ba ne, kalata ce. Kuma duk abin da zan faɗa yanzu, kamar yadda na faɗa tun cikin muƙaddima na, in na faɗa abu wanda yake ba shi ba, a yi muraja'a. Kala ta ce, mamanan kala, na ɗauko can iqtibas ne, na ɗauko nan, na ɗauko nan, na ɗauko nan, kuma duk inda na ɗauko ɗin, ahsantum, duk inda na ɗauko ɗin nan bayanai ɗin, ma'anan tana nan.
Ka tsatsakuro ne gurare daban-daban.
In ka tashi kana iya komawa cikin waɗannan littattafai ɗin na lugha, musamman littattafan lugha. Malam Jamilu ya ce daga cikin alfaz ɗin sab, kana iya ce mutum wane kafiri ne. In ka ce mishi kafiri, ka zage shi. Yana na cikin littattafan lugha. Alal aƙalli kana iya kuma maƙayisan lugha. Ya ce in ka ce ma wane kafiri, ka zage shi. In ka ce ma wane misali fasiki, ka zage shi. In ka ce ma wane munafiki, ka zage shi. Idan ka ce ma wane misali kadhibun, maƙaryaci, ka zage shi. In ka ce ma wane wato fajiri, fajirun, fajiri, to ka zage sa. In ka ce misali mutum khabithun, ka zage sa. Mama nan khabis, mai datti, mai dauda, kazami.
Ƙazami.
Kazami, ka zage sa. In ka ce mutum misali a'awar, misali kamar mai ido ɗaya, ka zage sa.
Wato ka ce wa mutum makaho dai.
Maka, ahsantum, a'awar.
Zai wahala ce mishi makaho, ba zai ɗauka a'awar, ba zai ɗauka kalan ma'anan makaho ba. Ma'ana kawai wanda bai gani da me ake cewa da ido kwara ɗaya, idan sa kawai kwara ɗaya ne.
Mai ido ɗaya.
Eh, wanda aka ji mai rauni. Shi yasa ma ya zo a cikin bahasin laye kamar irin ko wannan tana da a'awar misali dabba da sauransu, ba a amfani da ita a matsayin wato me ake cewa dabban da za a yi laye da ita.
A zamanance sukan kira irin waɗannan da one glove.
A'awar To Malam Jamilu, kai ka sani.
Shi ma dai da unwani ne na kaskantarwa gaskiya.
Na'am, wato dai mai ido kwara ɗaya, in ka ce ma wani mai ido kwara ɗaya, ka yi mishi mi ka wato me ake cewa ka zage sa daga cikin alfaz. In ka ce misali da Allah kallaci da Allah wani irin gajere da shi misali, kallaci da Allah wani irin ka aibata shi, da sauransu.
Wato ka aibata shi da siffa ko da ko tashi ce.
Na'am.
Ko da gajeren ne.
Ko da gajeren ne, in dai kai da wannan nufin ne da nufin intiqas.
Kai ne da nufin ka kaskantar da shi.
Eh, to duk sunan shi zagi misali. Kaga kenan ashe zagi A bai bukatan wannan.
Baya buƙatar sai ka ce kazanka.
Ba sai kawai mutum kamar yadda Bahaushe bai sanin cewa sai an dan koyi ashar ko abin na'am.
An haɗa da uwa da uba ko a zagi uwa a zagi uba irin wannan.
A zagi mahaifi ko ma wal iyaz billah, duk ba shi kadai ba ne ki zagi. Zagi yana da mi, yana da wato mafhumi wanda ke mai faɗin gaske.
Yana da faɗi.
Sake na kace mutum munafiki, kace mutum misali gajere, Allah kalle da shi wani gajere shi ko wani mai babban hanci.
Da wani ƙazami.
Eh, wani kazami, wani mai babban hanci misali. Yanzu kamar yadda wani sahabi a nan gaba za mu kawo ya aibata wani sahabi da wannan din misali, kamar su irin Abdullahi dan Zubair, kaga zaka shi da katon hanci misali. To wani sahabin kuma ya aibata shi da wannan din. Shin shi ma zagi ne? Idan zagi ne, ba da zalika sai mu zo da hukunce hukunce muga cewa to wanda ya zagi sahabi, idan sahabi ya zagi sahabi, akwai hukunci ko ba hukunci? Shi ma da zai bi bayan Malam Jamilu. Wannan yana da muhimmanci ni a gare ni a matsayin na ke albahis al'an, yana da tarin muhimmanci da gayar muhimmanci. Kuma ina ma masu bibiyar mu wato me ake cewa ƙarin kira, musamman ɗalibai 'yan uwana, musamman kuma ulama, malamai iyayenmu, lalle ilalla ne ku bibiyi shirinmu, mu tabbatar da duniyar ilimi da duniyar ku ta ku wato malamai da kuma duniyar ɗalibai cewa zagi ba ainihin shi a suka fara shi ba. Sannan mu asasan ba ma zagi, ba ma zagi.
Bisa a ce dai wannan koyarwa ce.
Ba ma zagi, ba ma zagi, Malam Jamilu, ba ma zagi. Na'am, akwai wato abinda mutane suka yi arrafa shi a Hausansu ko a wato urfinsu, sai su ce mishi shine zagi, alhali ba zagi bane. Misali yanzu faɗin siran mutum, ni ban rayu da mutum ba, ban rayu da shi ba, amma littafi ya rubuto mana cewa wane yayi kaza, wane yayi kaza, wane yayi kaza, sai na zo na gaya mutane. Idan a cikin abin da nake faɗa mutane akwai aibi, shin ni ne na aibata shi? Kalla wa alfu kalla, ba ni na aibata shi ba. Mai littafi ya rubuta ya ce wane yayi kaza, ni kuma abin da kawai ya yi mi laifi na shi ne Kawai naƙaltawa ne, ina karantawa shine.
Kai naƙaltowa. Wato dai in ma za a tuhume ka da zagi, to in ma Har in za a yi adalci, in har an ce ka yi zagi, sai ka ce to ai a littafi na karanta, fara cewa mai littafin shi
Asasan ba zai yi bane ba a tome ni. Balantana kuma la yusbut, ba zai tabbata cewa na zagi ne. Ni kawai mujarradin karantawa kawai nake yi, mujarradin karantawa.
Sannan kuma kamar yadda ma ka yi ishara a kai shine wato ana karanto wasu abubuwa ne da mutum ya shafi sirar shi ce.
Halayyan mutum. Halayya.
Ga abin da ya yi.
Ahsantum. Sai mu zo muga cewa shin za mu La la la, abin da ya ne aka rubuta.
Ba ga abin da aka jingina masa ba.
Misali Alqur'ani, Malam Jamilu.
Babban misali ke.
Alqur'anul Karim da yake misali kawo mana kisas na mutanen kirki, na mutanen gari, da kuma waɗanda suke talihun, mutanen banza, wal iyaz billah.
Da shaidanu.
Ya zo mi ya kawo labarinsu da kyau, ya kawo labarin wannan. Shin faɗin da ko kuma siran da shi Alkur'ani yake bayarwa, ko kuma kissan da yake bayarwa na mutanen kirki, ko kuma wal iyaz billah, bar mai yake na mutanen da suke ba na kirki ba, shin zagin su ne yake ko ba zagin su ne yake? Ban sani ba.
Ah, faɗa aikin su ne ya faɗa.
So wannan zai zama zagi kenan?
A cikin abubuwan da muka kawo babu wancan an ce ka ce mutum kafiri, ka ce mai fasiki, ka ce ka aibata, ka ce gajere ko mummuna ko ƙazami irin wannan.
Hasantum. Babu. Ahsantum. Babu. Faɗin halayya ba zagi ba ne, faɗin siran mutum ba zaginsa ba ne. Kai waɗansu ne ba su san waye shi ba, sai ka ɗauko siransa kake cewa ga yanda na gani a cikin littafin wane da wane da wane sun yi magana akan wane ɗin da kuke so yi muku bayani akan sa.
To ba dan gudun kada in jefa mu cikin wani bahasin ba, duk da dama shi wannan kusan ishara ce kuke yi. A nan gaba din insha Allah tambaya ta zan yi ta, amma a nan gaba.
Ishara ce, Malam Jamilu.
Dan na san wannan tambayar masu kallon masu girma za su To yanzu tunda faɗin wani aikin sa ne, sirarsa ce, to kuma tunda ba wuri baya gurin, to kuma bai zama giba ba?
Jazakumullah khairan. Jazakumullah khairan.
A bai zama giba ba.
Cin nama ba?
Jazakumullahu khairan. Bai zama giba ba.
Ƙila amsar ta yi kila tunda nan gaba na san tabbas za a shiga bahasi.
Na'am, za a nan gaba bai zama giba ba, saboda ai ma'anan giba tana da dama. Akwai hatta mustasniyat din giba. Suna nan wurare masu yawan gaske mustasniyat din giba.
Insha Allah in muka zo gurin tabbas za mu so malam ya warware mana.
Eh, insha Allah za ku yi wannan tambaya din insha Allah alazim. Ba ya zama giba malai, ahsantum, tambaya ce wata ke ta dace da mawdu'in.
Mm.
Giba ne ko ba giba? Giba bace ba. In kau giba ce, alqur'ani ya fara yin giba.
To.
Sun amsa tun yanzu wai kafin mu je nesa din.
Mm.
In giba ce, alqur'ani ya fara yin giba, kuma hasha lil qur'an, hashahu, ya tsarkaka da ya giba.
Mm.
Kalamin Allah ne, wahayi ne. In har faɗin siran mutum dan baya nan misali, a ce misali giba ne kenan, alqur'ani ya fara wal iyaz billah. Saboda ya kawo mana kisosin mutane suke na banza, ba na gari ba, shaidanu, ya faɗi halayensu.
Tun daga kan shedan zuwa su Fir'auna.
Na'am, irin su Fir'auna, fara'ina, ga su nan.
Mm.
So kenan sai a ce alqur'ani ya giba? La, Malam Jamilu.
Hatta su kansu wanda suka yi zamani da manzon Allah din, Qur'ani bai bar wasu daga cikinsu ba, ko in ce bai bar su ba da za a ci.
Mu dai yanzu
Ya faɗi ma kyau nagari, ya faɗi saɓaninsu.
shine Malam Jamilu, abin da nake so shine mai tarkizi shine cewa an san me ake nufi yanzu da zagi. Alal akalli in mun ce zagi a littattafan luga ko a istilahi, mun fahimci me ake nufi da zagi.
Mm.
Amma faɗin sira baya zama zagi. To yawanci Malam Jamilu, yawanci abin da wato aka kimsawa ko aka sakawa ko aka tosawa kwakwalan al'umma shine idan misali malamai na shi'anci suna karanta siran waɗansu mutane, misali wane yayi kaza, wane ya kaza, kuma ni inda shi'an suke burge ni, ba kuma littafin su ba ne suke ɗauka su karanta, na dai ne ku kuka rubuta muka ɗauko daga gidanku muna karanta muku a cikin gidanku.
Almajiri.
To me suka yi?
Mm.
Me suka yi?
Karantawa ce laifi ai, a bar shi a cikin littafin.
So ai in laifin ne ba mai karanta ba ne ba, waɗanda suka rubuta su ne masu laifi. Malam Jamilu, in har dai laifi ne, ai ni sai da karanta, sai da na gani a rubuce sannan na karanta. Inda ban gani ba, ta yaya zan in gane cewa wato wane yayi kaza ko wane yayi kaza misali? Ba yanda za a yi, a rubuce ke Malam Jamilu. Kuma su masu wato shafa mana kashin kaji su suka rubuta, suka rubuta kuma yana cikin gidansu, a cikin littattafansu.
Duk da sun rubuta ai sun ce kafa an ma shajar bainahum.
La kafan mashi tanakudi kenan yanzu. Wato sun yi magana, sun yi tunƙa da warwara, sun yi tunƙa da warwara. Ya kamata an ce kaf, alkaf ɗin nan bai takaita ba kawai da me, da magana, har da rubutu ma kaf yana iya shigowa ciki.
Mm.
Wato kaffa amma shajara bainahum aw baina sahaba misali, har da rubutu. Kaf yani ka kame, kamewa da zance, kamewa da rubutu, kada ka rubuta. So an rubuta, wanda ya rubuta ba na rubuta ba, balma wanda rubuta shine wanda yake tuhuma na ni a matsayin cewa wato ni nake zagin sahabbai. Shi ya rubuta cewa misali wane da wane sun zage wane ko kuma sun zage juna. Kai ma akwai inda wanda yake ya ma kafirta wani.
Mm. Subhanallah.
Amma ba a yanzu ba, ba mu da lokaci, sai a nan gaba insha Allahu azim.
Mm.
Minti nawa gare ni Malam Jamilu?
Ai 'yan mintuna ne akan kalla biyu ne muke da su.
Na'am. To abin da muke cewa shine misali zina tana da ahkam. Me ake cewa? Ni kana ce zina, wal iyaz billah. Sab zagi na da ahkam, amma yanzu yaushe hukunci zai bi baya?
Mm, zagi. Sai laifi ya bayyana tukun.
Jazakumullahu khairan. Sai komi ya bayyana a fili, mun kawo suwa suka zagi junansu, sannan kuma a cikin littattafansu ya bayyana wato me ake cewa bis saraha cewa yanzu shi amine ne su, wato su yanzu bari'una ne, sun kuɓuta, kuɓutattu ne daga me cewa yanzu suna zagin sahabbai. Sannan sai kuma mu kawo ahkam, sannan kuma in mun kawo ahkam din sai mu kawo ahkamu shi'a wa sunna.
Mm. Kamar yadda dai tsarin shiri ɗin yake tafiya a kai.
Wanda ya zagi, ahsantum, wanda ya zagi kaza me hukuncin? Kuma cikin su ma zaka sun kawo hadda ma akwai wanda suka ce ai ya kama wani ya kafarta, duk wanda ya zagi sahabbai kafiri ne, kuma su suka kawo, kuma su sun zagi sahabbai din. Ya Allah.
To kwaɗa kenan.
So wannan dai masu kallon mu ku biyo mu insha Allahu azim. Kasanto yanzu Malam Julian ya ce mana saura na minti 2, shi yasa na takaita.
Ai ba yan saura, yanzu saura ba minti.
To la ba su insha Allah Malam Jamilu, muna godiya. So kenan yanzu kada wani ya mana bincike yanzu ko ya kira mai ce mana kaza.
Sosan gaske.
A'a, yanzu shimfiɗa muka yi da kuma ta'arifi na asabbu a wato harshen Larabci da kuma istilahi na ilimi. Wannan shine unwanin wannan zama ɗin na yau.
Idan Allah ta'ala ya kai mu kuma zama na gaba, za mu shiga cikin wani unwani ne, amma duk ƙarƙashin wato zagi a mahangata musulunci.
Ƙarƙashin wannan maudu'i na zagi a mahangar musulunci.
Ahsantum, jazakumullahu khairan.
To alhamdulillah, muna godiya sosan gaske, Allah saka da alheri.
Ilahi ajib ya Allah.
Masu kallon mu masu girma, za ku dakace mu, za mu je hutu na takaitaccen lokaci. Idan muka dawo, layukan mu a buɗe za su kasance domin ya zama kun shigo cikin shiri ɗin kuma kun tofa albarkacin bakunan ku. Alhamdulillah, masu kallon mu masu girma, mune muku barka da dawowa. Yanzu lokacin naku ne, don haka muna maraba da tofa albarkacin bakunan ku a cikin shiri ɗin. Akwai saƙonni a gabana kafin mu ji daga gare ku ta hanyar kira kai tsaye. Kamar to yanzu haka muna ma tare da bako. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Wa rahmatullah.
Alaikum salamu alaikum.
Alaikum assalam.
An wani lafiya?
Lafiya kalau, da fatan kuma kun wuni lafiya.
A lafiya kalau, kuna da lafiya?
Alhamdulillah, da godiya.
To ya gwagwarmaya?
To mun gode Allah.
To Allah ya tabbatar da mu. Ina gaishe da malam.
To alhamdulillah, malam yana jin sako.
To malam, Muna godiya sosai da gaisuwa.
To Allah ƙara kuma basira.
Amin.
Allah sa abin da ake faɗa, Allah sa abin da ake faɗa ya amfani mu duniya da lafiya.
Amin summa amin. Amin.
Amin.
Summa amin, muna godiya sosai.
Allah ya tabbatar da mu, Allah ya tabbatar da mu.
Amin, amin ya Allah.
To Allah ya daɗin shi nan, Allah kuma ya ƙara imani da ɗaukaka. Allah ya lamunci abin da ake nema duniya da lahira.
Amin, amin ya rab.
Yawa, Malam Abba ne daga Fatas.
To muna godiya sosai, duk da dai ba mu ji sunan bakon namu ba, gashi ana shirin ban kwana.
Alhamdulillah, yau alhamdulillah. Amin. Amin.
To ga dukkan alamu ainihin ya yanke kira din.
Na'am.
Mun so ya zama mun ji sunan bakon namu, to amma ba damuwa, muna dai godiya sosan gaske. Allah saka da alheri kuma Allah bar zumunci.
Mun gode sosai.
To akwai saƙon da, assalamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullah, Sheikh Muhammad.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah, Malam Muhammad Al-Amin daga fadar masoya manzon Allah.
Sallallahu alaihi wa alihi Malam Jamil, muna muku fatan alheri.
Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad.
Allahumma salli ala
Mu ma mune muku fatan alheri da kuma fatan kun wuni lafiya.
Alfarman manzon Allah, lafiya.
To alhamdulillah.
Gaisuwar mu na musamman zuwa wajen Sheikh Muhammad Ali.
To masha Allah, Malam Muhammad Al-Amin, muna godiya sosai.
Malam, Allah ya ƙara kusanci. Muna nan daga nan fadar masoya manzon Allah muna ta addu'a Allah ya ƙara muku kusanci da manzon Allah da ahlul
Amin. Sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam.
Sallallahu alaihi wa alihi.
Muna godiya, a gaishe mana da gaisuwa zuwa ga 'yan fada. Muna godiya matuƙa gaya.
Insha Allah. Allah ya sa albarka a cikin wannan bahasi.
Amin. Amin.
Amin.
Amin. Amin summa amin.
Gaisuwa ne kawai yanzu kuma akar makallau da Allah muna da buƙata, akwai gaisuwar mu ta musamman ne da muke so a isar mana da shi wajen sai da mu asuma.
Assalamu alaiki ya binta Rasulullah, insha Allah, insha Allah, insha Allah.
Insha Allah, da Allah malam in dai an samu isa, Allah ta'ala ya kara mata daraja, Allah ya kara mata
Insha Allah.
Amin.
kusanci da manzon rahama Muhammad.
Amin, muna godiya sosai Malam Muhammad Al-Amin.
Muna fatan za ku tashi lafiya malam, Allah ya sa mu a ceton manzon Allah. A tashi
Sallallahu
Sallallahu ta'ala
lafiya.
alaihi wa alihi wasallam. To muna godiya sosan gaske, Malam Muhammad Al-Amin. Allah ya saka da alheri kuma da fatan Allah ya amshi addu'a. Mun gode sosan gaske. Allah ya biya bukatu. Assalamu alaikum.
Salamu wa rahmatullahi, Malam Jamilu Yusuf.
A Malam Alhaji Habu, mune muku maraba, mune muku barka da shigowa, da fatan an wuni lafiya.
Lafiya lau, Alhaji Abu da Lata Mafara yana gaishe ka Da kai da Malam Muhammad Ali.
Alhaji Abu Talata Mafara. To alhamdulillah, muna godiya sosan gaske.
muna amsawa sosai, Malam Alhaji Abu.
Da fatan Allah ya saka wa malam da alheri.
Amin.
Amin.
Summa amin.
Ilahi amin.
Yau gaisuwa ce kawai ga dukkanin ma'aikata TV Alwilaya Hausa da waɗanda muke gani da waɗanda ba ma gani.
Eh to alhamdulillah, sabon gaisuwa ya iso.
To muna godiya sosai, Allah ya saka da alheri, Allah ya bar zumunci.
Na'am, da kuma 'yan uwa masu kallon TV Alwilaya Hausa da na ɓoye da na zahiri.
Na'am.
Ahsantum.
Wato akwai na ɓoye, akwai na zahiri kenan.
Musamman irin
Alhaji Abu.
Na'am, musamman irin su Alhassan Hassan Ghana dan uwa, da kuma dan uwa Muhammad Al-Aminu Fada Masoya Manzo Allah, da dan uwa Kabiru ana haka, da dan uwa Ƙofar Gwarmai, da dan uwa Badarawa, da sauran yan uwa masu kallon TV Alwalaya Hausa.
To Ahsantum malam.
Masha Allah. To muna fatan saƙon gaisuwa ya isa gare su.
Lalle suna jin gaisuwan ku insha Allah.
Na'am, ina godiya malam, a tashi lafiya, Allah saka da alheri.
To alhamdulillah, mu ma muna godiya sosan gaske. Allah ya bar zumunci, Allah saka da alheri. Sai an jima, Alhaji Abu. To madalla.
Na'am.
Muna tare da bako. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Ko za a rage sautin talabijin sai ya zama an saurare mu ta waya?
Amu alaikum salam, Malam Jamilu, sannan ku da ƙoƙari.
Yawwa, mune muku barka da shigowa, da fatan an wuni lafiya.
A Malam, alhamdulillah, Malam gama Sheikh Muhammad Allah ta'ala ya ƙara hasken makaranta.
Amin, amin.
Summa Amin summa amin.
To malam, kuna magana Salisu Abdullahi Gwarmai daga Abuja. Malam, a gurguje dai malam.
Na'am, Malam Salisu.
Muna ce Allah ta'ala ya saka da alkhairi a gurguje. Wato dama Musa Ibrahim Zakzaki ya gaya mana tuntuni ke ce yayi kasa, har yanzu akwai kasa da yake cewa ba mai zagin sahabi sai tsinanne. Tsinanne ne kuma an zagi sahabi ke jin daɗi. Saboda haka tuntuni dama sai Ibrahim Zakzaki yana ta faɗa, amma al'umma sun ƙi yadda su saurari mana adalci akan wannan maganar sai Ibrahim Yakubu Zakzaki ya faɗa.
Lalle kam.
To daga ƙarshe dai muna ce Allah ta'ala ya saka muku da alkhairi, Allah ta'ala ya ƙara hasken makaranta.
Amin.
Allah ta'ala kuma ya tabbatar da mu da dukkanin masu bugowoyi, muna da mika gaisuwa gaba ɗaya. Allah ta'ala ya ƙara mana sabati. Wa salamu alaikum, ku tashi lafiya.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Malam Salisu Abdullahi, muna godiya sosan gaske. Allah ya bar zumunci.
Ahsantum Malam Salisu, muna godiya.
Da fatan Allah ya amshi addu'a.
Ahsantum. Allah ya saka da alheri. Muna godiya.
To alhamdulillah, da yake dama na so ya zama na karanta sako, akwai wannan bawan Allah da ya turo yake cewa assalamu alaikum Malam Mustapha, barka da warhaka.
Na'am.
Ka miƙa min gaisuwa ga, to ina ganin wajen, to shikenan, wannan tsohon sako ne. Akwai saƙon da ya sake turo yake cewa assalamu alaikum mai gabatarwa, barka da warhaka, ka miƙa min gaisuwa ga Hujjatul Islam wal Muslim Sheikh Muhammad Ali. Za mu bi wannan sabon bahasi sosai don mu karu. Allah ya ƙara basira, daga Umar Zubairu Saminaka. To Malam Umar Zubairu Saminaka, muna godiya sosan gaske.
Malam Umar Zubairu Saminaka, Muna godiya.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam. Yawwa, idan tambayoyi ne da ni bayan gaisuwa da fatan alkhairi da nake.
To alhamdulillah, muna maraba da tambayoyinku. Bismillah.
Madalla. Yawwa, nake cewa malam, kamar ita a mahanga ta Ahlul Baiti.
Alaihi salam.
Na'am.
Yawwa, shi zagin sahabi shi menene hukuncin? Duk da naji malam ya ce kada ya tambayar, zai a zo gurin gabas. Domin na ji wani basalafe yi kuma ya yi magana cewar a gaya masa inda aka ce in an zagi annabi ma hukuncin kisa ne ko kuma kafirci ne. Ya ce a gaya masa wannan kuma ba a samu an faɗa ba.
Subhanallah.
To shine nake son mu gane, kaga abu ne wanda yake su dama zagin sahabbai, duk da malam ya bayyana a zahiri su ne masu zagin, kuma su bayan zagin sahabin ma annabi ma zagin su.
Wal iyazu billah.
To amma ka san tun da su abu ne wanda yake a tare da su, za ka ga cewar su ba su ɗauki wannan laifi ba, amma da sun ji wani ya yi alamu sai su ɗau abin kuma su ɗora masa.
Allah ka tsare mu. Haka.
Tunda kaga an ba zan manta ba, na ji wani malami basalafe yana cewa da aka kashe wannan mata sai zahiri yin halitta, yake cewa to shi yana son a gaya masa ko nassi ko aya Qur'ani wata ta in an zagi annabi a kashe mutum. To kaga dai mu ba malamai ba ne, amma dai mu abin ya mana ciwo.
Dole.
Amma a san da aka taya dambar aljabar bai ce kala ba sai da ya ji an kashe wannan matar, sannan ya san cewar wai zagin annabi ma waye ya ce za a ɗau hukunci na kisa akan mutum.
Wal iyazu billah.
A gani?
Lallai dai kam.
Wai ya billahi. To dai shi ne dai dan takaicen bayanan da za mu yi wallahi.
Abin ya zama katobara ke.
Abin dai gayi nan. Ka san su da ma za su iya yin abu su ba laifi, amma kuma kai in kai ɓangaren kai kuma a ɗau abin a ɗora ma.
Allah ka tsare mu. Haka yake.
Ahsantum.
To insha
Eh, Allah
godiya sosai.
Allah dangane da ita wannan tambayar
Allah kuma ya ba mu sa'a.
Sai a nan gaba insha Allah.
Tambayar da ita wannan tambayar, insha Allah tabbas a cikin wannan shiri, a cikin shi wannan maudu'i din, malam zai zo kan wannan gaba din kuma zai bada amsa.
Kawai dai fatan da muke da shi daga gare ku shine a ƙara haƙuri, insha Allah sannan a hankali za mu isa ga wannan tambaya ɗin, kuma malam zai ba da amsa gamsassa har da ƙari ma.
Insha Allah. Ahsantum. Insha Allah.
Sosan gaske muna godiya sosan gaske. Allah saka da alheri, kuma Allah ya tsare mu daga sharrin masu sharri.
Amin. Amin.
To alhamdulillah, dama shi wannan saƙon na Malam Uzairu ko Zubairu, Malam Umar Zubairu daga Saminaka.
Umar Saminaka, eh.
Na gama karanta saƙon shi.
Muna godiya sosai Malam Umar Zubairu Saminaka, mun gode sosai da sada zumunci.
Muna godiya sosai. To bayan shi akwai a wannan bawan Allah ɗin, Malam Rabi'u Hussaini Ringim, yake cewa salam, Allah ya sanya alkhairi ya daɗa basira, a tashi lafiya.
Amin. Amin, muna godiya.
To Malam Rabi'u, muna godiya sosai, Malam Rabi'u Hussaini Ringim. Bayan shi akwai Malam Gambo Buhari Fatimi, yake cewa salam Alwilaya TV Hausa, ina gaishe da mai gabatarwa tare da babban bako mai jawabi Sheikh Muhammad Ali. Muna godiya da wannan bahasi, Allah ya karo hasken makaranta, daga Gambo Buhari Fatimiya Dutsen Ma. To Malam Gambo, muna godiya.
To, Malam Gambo Buhari, muna godiya sosai da sada zumunci.
Muna godiya sosan gaske, Allah saka da alheri.
Allah ya saka da alheri.
Sai wannan saƙon shi ma ke cewa malam sannunku da aiki, don Allah ko za mu samu. To muna da bako yanzu haka, muna da kira. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Allah ya taimaki gidan kiwon Alwilaya da malaman Alwilaya gaba ɗaya.
Amin.
Allah ba wa jagoran lafiya.
Amin.
Allah ya kare azzalumai da kafircin su gaba ɗaya.
Amin.
Allah kuma ya tabbatar da mu.
Amin.
Yawa, to ni da abin da nake tambaya ta ɗaya ne, malam.
To na'am.
Kamar yawa, kamar maganar zagi. Ya ce wai daga bakin yan Shi'a kamar suna zagin wai sahabbai ba sa son Umar, ba sa son Abubakar. Eh, to kuma ni tun da nake ga nan Alwilaya nan da ni ban taɓa ji an faɗi wani kakkarfar daga malaman zuwa Alwilaya da malaman na Najeriya gaba ɗaya. Ban taɓa ji an faɗi wani kakkarfan suka akan wani sahabi ba, sahabi ma wanda ya zalunce mu ba mu faɗan kakkawan lamari, faɗar magana a kan shi. To amma da yake su al'umma ka san su duk abin da ka fi so sai a ce kai kana zagin sa, ka san yanzu sai a ce kana zagin shi. Kuma wallahi hanga Allah mu ba ma zagin kowa, mu dai ba koya mana zagi ba.
Ahsantum.
Eh, haka yake. Tabbas.
Allah kuma
Muna godiya kuma insha Allah wannan ainihin wannan bahasi na malam
Allah ya saka da alheri.
Wannan bahasin zai biyo insha Allah.
zai yi bayani daki daki insha Allah dangane da cewa lallai yan Shi'a ana dai tuhuma su ne akan abin da ba sa yi. Wato kenan dai bahasin zai ishara, zai tabbatar da cewa babu wannan zagi din.
Insha Allah. Insha Allah.
A sannan a hankali za mu isa ga wannan idan Allah ya nuna mana lokaci. Muna godiya sosan gaske da kasancewa ku tare da mu da kuma sada zumunci. Akwai sako shi ma da na so in karanta, yake cewa malam sannunku da aiki, dan Allah ko za mu samu PDF din Malam Muhammad Ali? To ban fahimci dai inda PDF yake ne, yana nufin bahasin da aka yi kenan dan mu dan gyara sallar mu. To ina ganin akan wasu yana da alaka da wasu bahasosin naku kenan, musamman akan abin da ya shafi ahkam.
Ina wani
Kuma yake cewa wannan Allah ku taya mu da addu'a ko mun samu kyawawan akhlaq.
To Allah ta'ala ya arzuta mu da mu da ku gabaki ɗaya da ɗabi'u masu kyau ko kyawawan ɗabi'u.
Sosan gaske. To bayan shi akwai Malam Abdullahi Girgir Yobe, yake cewa Abdullahi Girgir, salam Alwilaya TV, mai gabatarwa, a miƙa min gaisuwa ga Malam Muhammad Ali da fatan Allah Ubangiji ya ƙara basira tare da nisan kwana, a tashi lafiya. To Malam Abdullahi Girgir, mu ma muna godiya sosai, kuma saƙonku ya isa ga malam kenan.
Amin, muna godiya sosai. Allah ya saka da alkhairi.
Allah ya yarda. Bayan shi akwai wannan bawan Allah da na ga ya turo da cewa to shikenan, yana da wata buƙata ce da ta shafi, insha Allah akwai masu bibiyar a dukkan sakonninku, idan wata buƙata ce ta taso kuma in Allah da za a turo wa dukkan wanda ya buƙata, domin akwai masu bibiya din abin da aka nema na program, shirye-shiryen da suka gabata, in Allah ya da za a turo maka, musamman shi wanda ya turo da saƙon yana nema ya san maganar da muke da shi, insha Allah za a turo maka. Muna godiya sosan gaske da kasancewa ku tare da mu. A yanzu zan koma ga malam, in kuma mun ji daga gare ku zan dakatar da shi domin ya zama mun ƙara ji daga gare ku, mun ji abin da za ku faɗa ko tambaya ko abin da ya kama da wannan.
Akarmakallah.
Na'am.
Na dawo gare ku insha Allah, duk da lokutan na ga Muna da kamar minti 5 haka ko abin da ya ɗan ɗora.
To, masha Allah, muna godiya sosai. To, da kyau. Da kyau. Da farko dai shine abin da muke faɗa wasu.
To sai dai kuma yanzu haka muna da bako.
To, labas insha Allah.
Assalamu alaikum.
Salam malam mai gabatarwa, ina gaishe da malam, ina fata alheri. Alhassan.
To, masha Allah.
To Malam Alhassan Hassan daga
Alhassan
Ina gaishe da malam.
Ghana.
Muna godiya sosai.
Ghana.
Malam Alhassan, muna jin ka. Malam yana amsa gaisuwa.
Muna
Na'am, sai dai
duka shi mun ji shi.
Insha Allah, kuna biye da mu insha Allah, za ku ji mu insha Allah.
Malam, muna gaisuwa sosai.
To alhamdulillah, malam yana amsa gaisuwa.
To, muna godiya sosai Malam Alhassan. Muna godiya sosai matuƙa gaya.
Muna godiya sosai da kasance ku tare da mu.
Gaisuwa sosai Da ku. Malamanmu nan duka ina gaishe su duk su duka.
To, Suna ji insha Allah.
Insha Allah za su ji.
Salamu alaikum.
Muna godiya sosai.
To madalla Malam Alhassan Hassan daga Ghana, muna godiya sosan gaske da sada zumunci. Karmakalla, ina ganin zan sake dawo gare ku.
Na'am. Abin da muke cewa shine muna ba wato masu kallon mu haƙuri da cewa muna da buƙatar a biyo mu a hankula kan shi ainihin wannan maudu'u din insha Allah. Duka waɗansu jawanib ko janibobi ko ɓangarori na shi maudu'u din insha Allah azim za mu kawo shi a cikin bahasi. Kasantuwar wannan shi ne zama na farko, zai wahala mu iya faɗar komai da komai. Sakinan sai a yi haƙuri a biyo mu wato daki daki, bi aunihi ta'ala za mu samu wato taufiƙin faɗin abin da ya kamata.
Muna da baƙo yanzu haka.
To labas insha Allah.
Assalamu alaikum.
Kuma salam wa rahmatullah. Sheikh Muhammad Amin.
To Malam Muhammad Al-Amin, ka dawo kenan.
Da yake kuka haƙuri da mu Sheikh Jamil, Sheikh Muhammad Ali.
Muna maraba da ku ba.
Saboda mukan samu nutsuwa.
Muna maraba da ku ne, ba batun haƙuri da ku ba ne, muna maraba da ku Malam Muhammad Al-Amin.
wallahi.
Na'am.
Wallahi wannan bahasi da ake da shi gidan manzo Allah na kankare mana tsabar yake zukatan mu ne. To kullum mu muna cikin fatan alheri. Ina so mu yi amfani da wannan dama ne da Allah. Malam, a taimaka a yi addu'a wa ɗan uwanmu musulmin Falastini, saboda yanzu akwai tun azumi wato kafin Yahudawa sa ƴan uwanmu musulmi a gaba. Kullum kisa aiki yau kisan ya yi yawa. To da Allah malam shi ma kada masu bakin sani a sake gaya mata malam ko kuma na addu'a Sheikh Jalil da Sheikh Muhammad Ali da Allah muna roƙon Allah ta Allah ya daidaita waɗannan al'umman da kafirai.
Amin.
Allah ya ba wa musulunci izza, musulman Falastinu Allah ta Allah ya taimake su, Allah ya ba mu iko mu ma da za mu taimake musu.
Amin.
Amin summa amin.
A farman Allah ta hannu da Allah ya taimaka wa musulman Falastinu da addu'a.
Sallallahu alaihi
Allah ya taimaka ya tashi lafiya.
Amin summa amin.
To mun gode sosan gaske insha Allah, muna godiya sosan gaske.
Muna godiya sosai. Muna godiya Malam Muhammad Al-Amin.
Allah Ubangiji ya ƙwace su daga suna ɗaya daga cikin, ko a ce su ne akan gaba gaba waɗanda ake zalunta, aka danne musulmai waɗanda aka danne a cikin ƙasarsu ba kamar su.
Sosai. Sosai.
Muna fatan Allah subhanahu wataala ya ba su mafita, ya kuɓutar da su, ya kuɓutar da dukkan musulmi.
Wannan gaskiya ne. Amin, amin, summa amin. Amin.
Saboda gaba ɗaya mu musulmi duk inda muke muna ƙarƙashin zalunci ne, rayuwar mu gaba ɗaya an danne mu ne, an taushe mu, an hana musulunci da musulmi motsi.
Gaskiya ne. Wannan gaskiya ne. Wannan gaskiya ne.
Muna fatan Allah ya faɗakar da ya farkar da musulmi su gane azzalumai, su fahimci zalunci kuma su tashi tsaye domin yaƙarsa. Allah ya kawo musulunci ɗaukaka da kuma mafita.
Amin.
Na'am, akramakallah, ina ganin dai kila bai fi minti 2 muke da shi ba, in akwai wasu ɗan ƙarin bayanai da za mu kafin mu ban kwana da masu kallon namu.
Na'am. To ina ga abin da zan faɗa shi dai ne kamar abin da na faɗa ɗin yanzu cewa a yi haƙuri.
Cewa a yi haƙuri a bibiye mu a hankali.
A biyo mu a hankula insha Allah azim. A bakin gwargwadon iko ko kuma hali za mu yi bayanin wato duk abin da muke tunanin a matsayin shubaha ne akan shi wato ainihin zagi din, ya zama mun tabbatarwa da su masu kallon mu a ilmance cewa wato ba fa 'yan shi'a ba ne ba suke zagin nan ba. Zagin na 'yan shi'a ba su ma san shi ba asasan da umarnin cewa su su yi zagi ba a koya musu wannan ba. Saboda Imam Ali Sokotom ya kama wannan bayanin din wanda a nan gaba insha Allah azim za mu yi ishara akan sa.
Wato dai wannan abin ne na wata karin magana Bahaushe cewa dokin mai baki ya fi gudu.
To wala Allah shi ahsantum.
Wato abin da aka yi wa su 'yan shi'a kenan.
Abin da aka yi mana kenan Malam Jamilu. Muna roƙon Allah ta'ala ya ba mu ikon faɗin abin da yake daidai, ya kuma sa wato al'umma su gane cewa wato makirci ne, tuhuma ce ake ma wato shi'anci da 'yan shi'a, wa illa ba sa zagin sahabbai, asasan ba sa zagin sahabbai. Wannan insha Allah shine. Afwan, ina ga Abin da iya tsokaci kenan akai.
To alhamdulillah, akramakallah.
Muna yi ma kowa godiya, waɗanda suka same mu da waɗanda ma ba su samu ba, sun yi ƙoƙarin su same mu to ba samu ba, muna ma kowa godiya.
To
Allah ya saka da alheri, ya bar zumunci.
Ilahi amin.
Insha Allah. Ya bar mu da wilaya na Ahlul Bait alaihimus salam.
Mun gode sosan gaske. To madalla, ina ganin to za mu yi bankwana kenan da masu kallon nan masu girma.
Na'am.
Kuma insha Allah, kamar yadda malam ya ishara a kai, shine cewa a bibiye mu, wannan zama ne na farko. Wannan bahasi ko wannan maudu'i a zagi a mahangar musulunci, insha Allahu wannan zama ne na farko. Idan Allah ya nuna mana, ta yiwu a yi zama 10, 20 ma nan gaba, wanda duk sati za ku zanga kasancewa tare da mu irin wannan rana ta Litinin a irin wannan lokaci da ake fara shiri din har zuwa gamawarsa ko zuwa ƙarshen sa.
Ahsant.
Muna fatan za ku kasance tare da mu, kuma a hankali za mu isa duk wasu tambayoyi da wasu shubuhohi da ke cikin kwakwalen mutane. Allah da malam zai warware su. Fatan mu shine da a ba mu dama kuma a ba mu lokaci kuma a ci gaba da haƙuri. Muna godiya sosan gaske da masu kallon namu masu girma, kuma a nan ne za mu yi ban kwana, sai dai idan Allah ya sake sada mu a sati mai zuwa. Wassalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh.